Ya faru, ina can wajen bakin Maraba, sai na ga mutane sun to wajen mutum 1000 da makamai. Sai wani ya tsaya ya zo siyan koko, sai yake cewa wanda ya turo su Abdullahi Abbas ne ya turo su su zo su ƙona ofishin jam'iyya na Sanata Barau Jibrin. Na ce me yasa aka ita? Shi ma bai sa abin da ya sa ba, kawai dai an turo su ne an ce su zo su yi. Kuma mutanen sun kai su 1000, ga su ne mutane kwacen wayoyi akan hanya. Suka zo suka sa ofis ɗin wuta da cikin ofis ɗin su ma aka zo aka sa musu duka. Wannan abin da aka yi duk akan idon mu ya faru. Sun kai su 1000, kuma ba mazauna cikin 'yan ƙauye aka ebo suka yi wannan ta'addancin.
Lokacin da yake tambayar sa ya zo sayan koko an turo su, ku ba ku ɗau wani mataki ba immediately kafin su?
Eh, na kirawo ciyaman ɗina, na gaya masa, shi ma sai ya je kirawo Alhassan Zainawa. Zainawa shi ma sai ya kirawo ciyaman, yake ce masa gashi an zo za a ƙona ofis, aka gaya ma'aikata. To kuma da ƙarshe ma'aikatan ma su suke bin su a hankali, bayan sun zo sun yi ta'addancin nan su suke bin su a hankali, suna musu escort, suna komawa a hankali, ko mutum ɗaya ba a kama ba.
Wasu 'yan sanda ne, anti-daba ne ko kuma?
Anti-daba ne.
Kusan sun kai tsawon wani lokaci suna wannan ta'asar?
Gaskiya sun kai wajen awa ɗaya. Sun kai awa ɗaya suna wannan ta'asar.
Kamar daga yaushe kenan?
Kuma babu wani jami'an tsaro da suka zo?
Babu wasu jami'an tsaro, kawai bayan sun gama wucewa kusan su 1000 da mugayen makamai, sai kuma can ga mota anti-daba ta fito daga bayan su tana musu escort har suka zo nan gurin. Kuma Babu wanda aka kama.
Kuma ba wanda aka kama?
Sannan gashi sun yi wa mutane kwacen wayoyi akan hanya, ba a kama kowa ba.
Me ya faru ne a ofishin Sanata Barau Maliya da wannan safiya?
Eh, to ni dai ina ƙofar gida. Na fito zan kai yara makaranta, sai na tsaya ma, sai ga wani ya zo ya ɗauke su, sai na haƙura. To ina zaune na shiga gida, na fito sai na ga zuga, an iyo zuga da makamai sun iyo nan. To ina tunanin ko rigima ce ko wani abu. To bayan haka na shiga gida na fito, sai wani abokina ya zo ya same ni yake cewa an zo gidan Barau, ofis ɗin Barau, an kunna mai wuta, an kori mutane ma wanda suke kasuwanci a wajen ma duka kowanne sai da ya gudu. Suka sa wajen wuta. To a haka sai ga 'yan sanda nan. Da suka zo 'yan sandan ma kusan escort suka yi musu.
Escort suka yi?
Ƙwarai ma kuwa, escort suka yi musu mana. Su kama su mana, me amfanin bindiga hannunsu? Idan aka kama mutum ɗaya, evidence ne, ko ba haka ba, zai iya faɗar waye ya turo su. Eh, gashi nan dai sun ƙona banoninsa, sun so su shiga gidan ma a ƙara ƙonawa. To Allah ya kawo 'yan sanda. Ka ji abin da ya faru. Yawwa.
Wannan abin da ya faru abu ne wanda ba mu ji daɗinsa ba. Abin da ya sa mu ji daɗinsa ba, misali ana jam'iyya guda ɗaya, ana APC. Me zai jawo a ce an ware wani mutum, an ce harkar nan ba za a yi da shi ba, saboda yana alheri? To, ai in mutum yana alheri, ba faɗa za ka neme shi da shi ba. Kai ma sai ka zo ka rinka yin alherin inda za ka fi shi ƙarfi ta wannan ɓangaren. Amma ba ka ɗebo 'ya'yan mutane ba, ka sai musu ƙwaya, ka turo su, su zo su rinka cin mutuncin mutane. Mu siyasar da muka iya, Malam Ibrahim Shekarau ya nuna mana siyasa ta mutunci da mutuntawa. Barau ya nuna mana siyasa ta mutunci da mutuntawa. Saboda haka Kano ba wani mutum wanda zai tsorata mu, ya firgita mu, ya hana mu fito mu harkar siyasa. Siyasa yanzu muka fara yin ta. Wannan mu ba mu ɗauke shi komai ba wallahi. Kullum muna tafiya ta siyasa, abin da muke nuna wa yaran da suke bin mu, kar ku yi rigima da wani, don mu ma abin da aka gaya mana kenan. To ka gaya mana, wa zai tsorata mu? Ba wanda zai tsorata mu. Kuma wannan abin da aka yi, mu ba komai ba ne a wajen mu. Abin farin ciki ne ma, saboda al'umma ai su za su yi shari'a. Za ka sa mutum i zaɓe dole ne? Ba za ka sa mutum i zaɓe dole ba. Ra'ayin mutum, abin da yake so shi zai yi. Kuma mutanen Kano sun ce Barau Jibrin suke so, kuma Barau Jibrin suke yi. To ya za ka yi? Sai kai haƙuri. Kai kuma Abdullahi Abbas, a matsayinka na shugaban jam'iyya, har ka ware wasu 'ya'yanka, wasu ba 'ya'yanka ba, wasu ne 'ya'yanka, wasu ba 'ya'yanka ba. To ka gama shugabancinka, yanzu Allah ya bawa Alhaji Haruna Ahmadu Zago.
Akwai wanda kuke zargi da yin wannan aika-aika?
A'a, zo ai zargi, misali mutanen da suka fito sun fi su 1000 suna tafiya suna yin abin da bai kamata ba, a ƙwace mutane a waye, akwai ɓacin ran da ya wuce haka? Na rantse da girman zatin Allah, wannan harkar ba ma yin sa da wasa. Ni yaron Malam Ibrahim Shekarau ne a tafiyar siyasa, kowa ya san haka. In har mutane ba za su gane gaskiya gaskiya ba ce, mu kuma ba mu da tunanin cewa wani mutum zai zo ya tsorata mu, don mu mun miƙa rayuwarmu ne akan wannan harkar da gaske.